Ban da rainin hankali da cin mutunci na ɗa namiji, ka dube ta sama da ƙasa, har ita za ka ƙara wa kishiya? Kai ka je ka ga irin masu kuɗin da suke zuwa gurinta, amma duk ta zubar da su, ta zaɓi matsiyaci irinka. Ba ma nan ba, ka faɗa min nawa ka kashe ka aure ta. Kusan fa sadaka ma aka baka ita, ga kuma tamfareren gida. Saboda tsabar duhun kai ka ɗauko kishiya ka kawo mata gidan ubanta.
Kamar dai yadda kika ji na gaya miki, wannan matata ce. Sayyada dai yar gidan wani malami na ce da nake zuwa gurinsa neman taimako. Kwatsam.
Kwatsam me? Kwatsam sai ya baka ita? Ya taimaka maka?
Sai na gaya miki. Rabu da shi, idan laifi ya miki ki gaya ma yayan shi. Kika ƙi kin ga abin da ya jawo. Kika ce ke sai kin kashe shi, gashi nan kin kashe shi yanzu.
Ni kan yake kashe shi. Me yake?
Jiya saura kiris in zuba masa magani a cikin abinci, dan da ya ci da tun zance ya riga ya canza. Ta zo ta gani, amma dai duk da haka ban haƙura ba, sai na ƙara zubawa.
Dan Allah ki yi haƙuri, kukan nan ba shi da amfani ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malama Laure, kin ji abin da aka karanta dangane da abin da ake tuhumanki a kai?
Yallaɓai, duk mu kauda batun zara da wata, na san cin hanci aka baka kake neman yanke min wannan hukuncin, don haka ka gaya min nawa suka baka, ni zan ninka maka ninkin mu wuce wajen.
Daure gyara halin ki, gyara ɗabi'ar ki Laure.